Zai bayanin aiki. Da in aka yi bayanin.
Allah ka kiyaye muka kare mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, mun yi tawassuli da Annabi, mun yi tawassuli da Alqur'ani. Allah, wannan ɗaukaka da kasa a cikin wannan fim, Allah ka sa ta zama dawamiya.
Amin, amin.
Amma fa dole mu ma sai mun yi abin da Allah zai sa ta zama dawamiya.
Mun kiyaye ba.
Wanda ya kiyaye Allah shine Allah ke kiyaye shi ko?
Bare kuwa.
Insha Allah.
Wannan haka yake.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. Ku rufe gashin ku.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك
آمين. Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da Allah darakto.
Matan nan, kamar yadda muka gaya muku cewa dai masu duk wanda ta san ban da fito da gashi kuma ban da sa damammun kaya. Kullum korafin da ake mana kenan, fito da gashi da sa damammun kaya. Mun yadda cewa muna faɗakarwa, saƙon mu yana zuwa, to amma kuma me yasa ake ganin masu faɗakarwa suna fito da gashi kuma suna sa damammun kaya? To ya kamata mu sheƙe wannan matsala. Sannan kuma idan muka zo location, akwai baki wayanda suke zuwa saboda sun yarda da cewa wannan fim ne wanda ya sha bamban da sauran fina-finai. To matsalar da ya faru, idan suka zo kuma sai su gama a'a, ga mazan mu da matan mu a tukurkuɗa a guri ɗaya, kuma abin muna nuna haramun ne. Shi ma muna so mu gyara wannan matsalar da Allah.
Shi sa daga yanzu muka ce nan wurin shi ne kaɗai na mata iya nan.
Da Allah, mata su dinga zama gurin ɗaya.
Iya nan wurin komai yawan su zauna a nan. Maza kuma su ga wuri nan, ga wuri nan in maza sun yawa, amma mata dai a basu kuma banda shiga wurin maza, su rinka shiga wurin mata.
Da Allah.
Sannan duk kowa ya sa wayarsa a silent, zamu fara. In mutum ba zai sa wayarsa a silent ba ya kashe ta.
Kowa ya sa wayarsa a silent. Da Allah.
Amma in dai na ji wayar mutum kuma ta yi ringing, na rantse da girman Allah sai na ƙwace ta.
Kuma
Sai mun tashi sannan zan ba da ita.
Kuma sannan idan aka ce fim akwai mutane da yawa a wancan lokacin, kuma wahala ne a station. Shi sa na yanke mazan nan ban kai ku, har da matan ma ban kai ku ƙauyen nan ba. Ba dole mutum sai ya zo gaban kyamara da a gan shi ba.
Ba dole sai an gan shi ba ko kana zuwa.
Yau idan misalin aka ce akwai a episode na baya ma akwai wanda aka zo ba a yi ba lawan, akwai episode da aka zo ba Aisha na Jamu.
Sosai ma.
Akwai wanda misali yanzu ana cikin yi sasai ne ake ta ganin shi ko da abin yana jujjuyawa, wannan juyawa yake, kana can gefe wani ma a series wuce zai zo yi, amma sai ka nan gaba kuma shine yake zama wannan zai zama golden jubilee.
Wallahi sai ya zama
Ƙwarai kuwa. Lokacin da ina son ɗan gadi.
To saboda series jujjuyawa yake, ba dole a kowane scene za a ganka ba, dole kuma sai kai magana ba. Shine nasara kowa yake nema. Allah ka ba mu ita. Saboda haka yanzu gaba ɗaya yanzu mun dawo daga aiki ne. Wannan strike da aka je ne na barin aiki, yanzu an dawo. Saboda haka za a ga kowa yana shigowa, mata da maza suna shigowa, suna dawo aiki. Kuma dawo da ake ana dawo da ke barki. Saboda haka daga bisani za a ga Umar Hashim ya shigo. Idan Umar Hashim kuma mata da maza gaba ɗaya.
Waccan wace ce?
Duka matan da masu goyon bayan ku da mazan da suke goyon bayan sa wanda ita mata ke. Amma kowa zai je ya masa mabba irin ana kamar ana welcome back ne. Ana masa barka da kana cikin wannan yanayi sai ka hango ta a gefe. Ka gane? Akwai wani abu da ake yi irin a fim. Ba sai kun nuna fim irin misali yanzu kawai da ya je duk wanda ya je gaisa da shi tafiya zai ko daga da ana gaisa ana kowa yana kakkama gabansa, ba sai an ce inin yinan ba, kowa yana watsewa. Daga bisani kawai sai ka hango ta a gefe, sai ka to gurin ta. In ka to kuma sai mu kwata, sai mu yanka da maganganun da zamu yi. Amma yanzu zan fara shigowa, sai kowa ya shigo sannan zaka shigo.
Okay, to yayi. Kowa ya
Idan kuka shigo, kowa ba kowa ya tsaya a harabas yana sabgoginsa, irin mata su tsaya da ƴan uwansu mata wanda suka kwana biyu, irin tunda za a tattauna kamar za a ga ana kuskus, irin an ci an yi nasara da Hajiya Nafisa ko. To shine abin da muke so buƙata. Kowa ya fita waje.
Na'am.
Wallahi wani kuke munafukai. Na shi ban kula da
Kowa ya san abin da aka faɗa, kowa ya sa wasu a silent.
Kowa ya yi wannan, in ba haka ba.
To yanzu me da ka bara ka san aikin da za ka yi wannan yaran nawa.
Su koma gefe haka kuma shigo.
Wannan yaran nawa.
Sai da kai na gidana.
A ba zan haska ka. Kai! Wanda dubu haska.
Wannan shine jarumin.
Kai ma ba zan haska ka ba.
Kai auli.
Ban ganka ba.
Mata kake yi wa dama.
Kowa fresh kaya aka ce sa.
Kowa fresh kaya ne ba.
Menene? Me nan ma?
Da kyamaraman ya hau sama.
Ita ma Khadija shigowa za ta ko? Khadija.
Ai shi ne. Kowane wannan waya kai ka ji ba.
Mai gadi ya karo wulaƙanci.
Duk wanda suka yi mu rashin mutunci a baya, to ba su ana.
Saka aure.
Duk wanda ya walakanta ni a baya ba zai shigo ba.
Me gadi? Baɗa yaji.
A duk wanda ya walakanta ni ai ba. Duk wanda ya walakanta ni ba zai shigo ba. Ni ne mai gadi kuma na dawo ma'aikata.
Kuma da aka bai zo ko bai sani ba. Shekaran jiya mun yi wa ayi zai zo su bisa sai kuma.
Kuna ji dai ko kuna yi wa Umar rashin
Kun san yadda za ku yi? Kowa ya samu abokinsa. Mace kowa ya samu abokinsa.
Yau wannan yau zan zo wallahi jiya na zo na to dare na makara na gaji. Kar ki sha lemon nan ki ka ai miki scanning ɗinsa ba ki san mutuwa ake ba. Kawo nan, kawo nan, kawo ai miki scanning ɗinsa. Kawo nan ki gani, ka ki ga yacce ake. A'a kai kuma me haka? Kawo nan a tantance miki shi.
Auli yana da corona.
Kwarai kuwa tun a Shagamu na ɗauko ta.
Auli kana da corona.
Kwarai kuwa.
Corona fa kace.
A to, corona wani abu ce corona? Wannan ne fa, mura ce fa.
Mura ce.
Mu da muka dinga cinye kajin ma masu mura ma Allah na tuba.
Abin da ya sani ba.
Na? Eh ina zuwa kai akwai tamu da kai ma wallahi in ba haka ba Allah ya tsina.
Yanzu ba za ka ji jawabi na ba.
Aka yi aka sauke da abin nan.
Ba fa jawabi aka ce in ɗauka ba. Zamekin. Ba jawabi aka ce in ɗauka ba ni zamekin nake. Twist. A'a, me kake gaya mata? Da bulala na gani a hannunka me kake gaya mata?
Gaskiya rana mu dai gara a yi a gama.
Allah kuma ga mu farar fata ba sai a hankali. Yi wallahi. Allah ya ka zamanin fararen fata yanzu nan duk za su yi duhu.
Kaga shi wanda ke yin ban.
Eh wallahi ke fa na a'a baki ne za a gyara.
Ba ka yi kanka ba sai dai ka ringa yin mutane.
Ni ai bana fitowa cikin gari.
Mutum huɗu haka, wasu mutum biyu su ware haka.
Eh? Hmm? Ai bari ma in dole in haska ki. Ke ai surukata ce dole in haska ki. An sha kyau. Wa. Wai budurwar Kano ce ke?
Ban gane ba, an canza. An canza mana, an canza mota.
Sai mai gaskiya. Sai mai gaskiya. Sai mai gaskiya. Eh, sai mai gaskiya. Eh, wannan ita ce orumanmu a Jigawa, ita ta dinga ɗawainiya da ni. Kifi a kan kari da kaji da lemuka. Ka san duk inda ake tattaunawa sai na zo na ɗauka.
Komi za a ce a sama.
Yawwa, ina jin ku.
Wata hanya karkace.
Raka.
Ni duk abin da ni tsoro ai tsoro ma ni ma. Wallahi
Zan faɗa mata abin da take kuma.
Rana ko? Sai haƙuri, neman halak da wahala. Ina can ina sai da rake na, na ce sai na yi fim. Ina bakin gidan kallo da tun na sai da kusan wannan ɗaya.
Aure International.
Eh. Kinga.
Eh, farin cikin dawowa babban
Aure ko da aka ce kai ɗaukan nan fa ba wai ce aka yi ka ɗauko mai.
Ai komai sai na ɗauka. Ku yi abin da kuke so. Ku gani in na je zame kin duk zan gani. Eh, da magana. Na ga wata sabuwar fastar ku. An sake ta. Ke ce jarumar ciki. Ko me? Shi. Na ga sai yawo take. Ah, ya kuma da tari haka.
Ok, ya same ni.
Ya na ga kuna bin bango kamar kadangaru. Eh, na fi so ku shiga rana. Ah, Twist, ya da. A'a, kai gafara nan.
Shiga zan yi. Ka da kyau.
Ta jawabi sai.